Zuciya na kuna har ido na hawaye, yaushe za ta ga ɗa Annabi al-Mukhtar?
Ana zargin na kashe wa Momee Gombe aure, haka na ji labari ne ma. Amma abin da na sani shine Momee Gombe abokiyar aiki na ce. Kafin kuma na aiki da Momee Gombe, ina tunanin nima na ganta ta yi ayyuka da dama. Amma kin san san rai, sannan kuma duk lokacin da kake da masoya to kana da makiya. Akwai wanda zai ga kawai baya san abin da Allah ya maka, shine abin da baya so. To wannan kuma ba zai iya tasiri a kanka ba, duba da yanda labarin duk yanda suka kai ga yinsa bai yi tasiri a zukatan mutane ba, domin ba gaskiya ba ne. Ita gaskiya abu ne wanda ko ba a zo an faɗe shi ba za ki ga kawai wannan abun gaskiya ne. Abun da ya kasance ƙarya ne, ko an faɗa ba za ka gasgata ba. To gaskiyar magana shine an mun kage ne. Sannan kuma ni ko kaɗan na sha wahala gwargwadon iko, amma abin ya zo ya zama mun alkhairi daga baya, domin na kai matakin da ban taɓa kaiwa ba ma a baya.
To, abin da aka fi complain a kai, musamman mata, yanayin da kake controlling ɗin idanuwanka idan kana waƙa. Wasu suna cewa kana shaye-shaye ne kafin ka fara waƙa, wasu kuma suna cewa a haka idanunka suke, wasu abin da mata suke kira da sexy eyes. Me za ka faɗa?
Da farko dai ni ba ɗan shaye-shaye ba ne. Da ɗan shaye-shaye ne ni, ina jin ba zan kai yanzu ba, ba zan yi nasara kamar haka ba. Sannan akwai halitta. Na taɓa yin posting tun da daɗewa, nake cewa baƙin baki, jan ido, baƙin fata ba shi yake nuna cewa kana shaye-shaye ba.